Mataimakin babban sufetan 'yan sandan Najeriya, Mr. Sunday Adeosi, ya ce an riga an kawo gawan Malam Tatsine, wato Alhaji Muhammadu Marwa, na ofishinsa. To ba wannan gawan kaɗai ba, kamar yadda kuka ji a cikin labaranmu, akwai matar shi ma wanda ake ce da ita Zainab, ita ma tana nan. In kun saurare mu kunan daure za ku ganta yanzu ba daɗewa ba. Sannan kuma an sami makamai da yawa a nan wajen hannun waɗannan mutane, ga bindigogi, ga kwari da baka, ga wuƙaƙe, adduna, wato muggayen makamai iri-iri, hadda wata hula ta layu wanda suka ce ita za ta hana bindiga kama su. Ba da irin mugayen makaman da mutanen nan ba su da shi, kuma ga su nan birjik da idon kuna gani. To wannan Zainab ce, mata ta uku ta shi Malam Tatsine. Zainab ta shigo, ga ta nan tana kuma goye da ɗan shi Malam Tatsine, Bashiru, an kawo ta. To da aka je kawo ta, Zainab ta tabbatar gawan da aka kawo, wato wannan gawa da kuke gani shine na Malam Muhammadu Mai Tatsine. Shi kuwa an same shi ne jiya, an harbe shi garin yana gudu tare da ita Zainab ɗin. 'Yan sanda suka buga kafar shi da bindiga suka harbe shi. Ya ta gudu, jini na ɗiga, yana ɗiga, yana ɗiga, har ya tafi can wani gari Watari, kusa da hanyar Gwarzo. Nan kusa da Watari ɗin, a ɗan wani gida jikin dangan rogo, a nan fa rai ya halin shi, ya faɗi ya mutu. Kuma maza suka samu suka binne shi, amma 'yan sanda sai da suka wakulo. Ga abin da Zainab ɗaya take cewa yanzu. Alhaji Muhammadu Marwa.
A'a, mun shekara 3.
Shekara 3? Mun haihu tare da shi? Ga wanda aka kawo, kin tabbata nashi ne? Ga wanda aka kawo nashi ne? Kin tabbata nashi ne? Yaushe kuka rabu da shi? Yaushe kuka rabu da shi?
Jiya.
Jiya kuka rabu da shi? Ko nawa ne matan shi? Ko huɗu? Ke ce ta nawa? Ke ce matan shi ta uku? Akwai wata amarya daban? Ta, shikenan, mun gode.